Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zuciya Ce, kashi na 25 na marubuciya Neat Lady, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku.
Fuskar ta juye ta ce, "Ka ce na yafe maka, na yafe maka, to kuma me kake nema? Ki kasance a tare da ni har abada. Wannan kuma ba abu ba ne mai yiwuwa. Saki na za ka yi na haifi wannan ƙaddararren ciki, na dire maka ɗanka na yi aure. Kut, na rantse da Allah matuƙar ina raye baki isa ki auri wani ba bayan ni. Wai sakin dai ba a hannuna yake ba, na ce ba zan sake ki ba, kar kuma ki sake kiran ciki na da ƙaddara." A fusace yake magana, sai abin ya bata dariya har ta kasa ɓoyewa. Ta dara ta ɗage gira ɗaya ta kalle shi, ta taɓe baki ta ce, "Wai miji, su miji manya. Ni ai na jima na daɗe da daina amsa sunan matarka, sai dai matar mai rabo." Ta kai shi kololuwar ɓacin rai, ya ɗaure fuska ya ce, "Ko a yanzu na bar duniya dole ki yi min takaba da idda har a gobe, matsayin mijinki nake har abada." Cike da rainin hankali ta ce, "Allah ko Malam Fahad, ni kuma ban gani ba." "Za ki gani," ya furta a fusace tare da miƙewa tsaye jawo ta da ƙarfi. Ta faɗa jikinsa. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya sa hannu ya toshe mata bakin. Duk yayin da Halima ce ta ƙwace kanta, abin ya ci tura. Kuka take sosai kamar ranta zai fita, wani ɗaci take ji a zuciyarta. Ga kuma kullewar da marar take, sai abin ya tariye mata yawa. Ji take kamar ta bindige kanta saboda takaici. Yana zaune ya kafa mata ido ya yi rarrashi amma ta ƙi daina kukan. Dole ya zuba mata ido kawai yana kallon ta cike da so da ƙauna. Yana jin zafin hawayenta da suke zuba. "Na Allah ki daina wannan kukan," ya faɗa muryarsa a sanyaye. San bai zata abin zai yi zafi haka ba. Da bai yi abin da ya yi ba. Banza ta masa, ya taso daga inda yake dawo kusa da ita ya zauna. Ya jawo ta ya kwantar da ita a kafaɗarsa. Yana bubbuga bayanta. "Ki daina don Allah, ina jin zafi sosai." Bata tashi daga jikinsa ba, bata kuma daina kukan ba, sai ma ƙara volume ɗin da ta yi. "Ya Allah, Halima, Allah fa, Allah fa nace ya kamata ki daina kukan nan." Rintsa ido ta sosai, mararta tana juyawa, sai cije baki take. Ya dago da fuskarta yana kallon ta ta kulle. Ya ce, "Me kike so ne miki ki daina kukan nan?" "Ka fita," ta furta a hankali tana ajiyar zuciya. "Ba zan iya fita na ƙyale kina wannan kukan ba. Kina buƙatar na taimaka miki. Ki yi haƙuri." Sai kawai ta ƙara fashewa da sabon kuka. Bai saurare ta ba kawai ce, "To taso mu je sai in miki wanka mu koma gida ko?" Bandaki ya kai ta ya sakar mata shawa. Hauka ta fara mishi tana ya fita, dole ya fito ya ƙyale ta ta yi wankan. Tana wankan tana kuka har ta fito. Yana kallon ta ta karaso ta ɗauki kayanta ta koma banɗaki ta saka sannan ta dawo, sai a lokacin ya lura da cije bakin da take yi. Da hanzari ya taso ya riƙe ta ya ce, "Me yake miki ciwo? Ina ruwanka, mu tafi gida." Har lokacin hawaye take, ya ce, Halima kenan sai kuka kike. Ai ko zina muka aikata sai haka." Harara ta zabga masa, yayi murmushi ya ce, "Yanzu kin tabbatar da har yanzu ina nan a matsayin mijinki ko? To tun wuri ki daina ambatan saki, domin ni fa ba zan sake ki ba har abada. My honey, gaskiya ina son ki sosai," ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Sai kawai ta sake fashewa da kuka, ya murmushi sosai ce, "Ya haƙuri, ba zan sake faɗa ba. Amma fa gaskiya na yi farin ciki sai na tuna da ran farkon mu. Ni da ke ce, ni da ke, ke kika sha wahala a hannuna amma ke ce kike taimako na a lokacin ban san abin da nake yi ba," ya faɗa yana leƙa fuskarta. Ganin kukan take fa sosai, dole ya ɗauko makullin mota suka kulle ɗakin suka fito. A mota ciwon mara ya dame ta, ya kalli yanayinta ya ce, "Dan Allah me yake damun ki?" Mara ta ta faɗa tana rintsa ido sosai. "Subhanallahi, mu je asibiti kafa wani abin ya samu cikin nan. Ba na son rasa bebi na. Wayyo Allah, na cutar da bebi na da kaina. A'a, ba sai mun je asibiti ba, ba bari zan yi ba, mu je gida kawai." "To me, ni fa bana son ganganci da bebi na, gwara mu je kawai. Kar fa ka manta ni ma nas ce, so kawai mu je." Ajiyar zuciya yayi suka ɗauki hanyar gida yana ta murmushi. Hannunta yana cikin nasa, tana so ta ƙwace amma ta kasa. Su Momi suna shirin fitowa daga gidan suka shigo, kowa ya tsaya har suka fito daga motar. Momi ta ce, "Ina ka kai min daughter na sai yanzu ka da ita?" Ta faɗa fuskar ta a haɗe.
Zai yi magana mama ta ce tsakanin mata da miji ko ina ya kai ta ai mijinta ne. Sosai ya ji daɗin amsar da mama ta ba ta, yi murmushi yana kallon Halima. Ita dai kunya kamar ta nutse. Haka suka yi sallama suka tafi Borno. Shi kuma Fahad ya koma gidan su Momi wanda suka taso, don ya ce ba zai bar Kano ba sai Halima ta amince da shi. A ɗaki Halima tana tabara tana buɗe abin da Momi ta bata. Turare ne masu ƙamshin gaske na Maiduguri. Ta ajiye gefe, sai ga Hafsa ta shigo ta kalle ta ce, "Karɓi, Fahad na son magana da ke. Akwai tsohuwar wayar ki ma ya kamata ki karɓa, tana wajen mama." Tsaki ce ta ce, "Ni ba wata magana da zan yi da shi. Ni fa sai ya sake ni." Zama kusa da ita Hafsa ce ta ce, "Me yasa?" "Ni na tuna da abin da ya faɗa min ne, wallahi sai na ji na tsane shi. Na tsani cikinsa." Inna lillahi, Halima, kina cikin hankalinki kuwa? Mijinki yake cewa kin tsana? Haba Halima. Ina iliminki yake? An san ya bata miki amma ya nemi afuwarki. Kuma kin tabbatar da san da yake miki ko? Daga kai ta alamin i. To Halima, me yasa ba za ki yafe masa ba? Duk laifin da ya miki bai kai wanda ne miki ba. Ni ce silar da ya saka ya miki abin da ya miki. Amma ni kin yafe mini. Shi me laifinsa? Mijinki ne, har yanzu yana da haƙƙi akan komai naki. Kada ki yi mishi rashin kyautawa. Da abin da kika yi mai sai an rubuta miki zunubi. Ki dawo Halima ki ta da, don Allah ki yafe masa, ba shi da laifi ko kaɗan. Ni ce da laifi, ni ya kamata ki hukunta ba shi ba. Tunda kika yafe min, babu wanda ba za ki iya yafe ba Halima. Kowa ya bata miki wannan abin da ya faru a baya na yake. Na Allah ki haƙuri. Ta karasa magana muryarta tana rawa. Kuka ita ma ta saka ta rungume uwar ta sosai, nasihar ta ta ratsa ta. Mama tana kallon su ta yi murmushi ta bar wajen tana goge hawaye. Tun daga lokacin Halima ta ɗan rage abin da take wa Fahad, duk da bata sake sosai da shi ba. Amma ya ga canji har ranar da aka yanke za ta zago ta bayyana za ta ci gaba da zama da shi. Farin ciki wajen Fahad da danginsa ba a magana. Cikin satin aka kawo kayan lefe don sati mai zuwa aka saka za ta tare har da su ƙunshi. An mata gyaran jiki ne ba dage sosai ba, an yi mata ɗan daidai kadaran kada saboda cikin da yake jikinta. Sai dan abin da ba a rasa ba don an mata. Sati ya zagayo aka yi walima aka ta saki Halima zuwa Borno. Farin ciki da kwanciyar hankali da soyayya ita suke shimfidawa a gidansu gwanin sha'awa. Har lokacin dawowa aikin sai ya tattaro ya dawo Kano, ya siyi gida a wajen gari. Ya je makarantar Halima da take nema mata aka bata level 3 saboda ta yi asarar watanni da yawa. Dole ta dawo ta maimaita shekara ɗaya. Ko da ta ji labari ta yi farin ciki sosai. Bayan ya koma suka tattaro suka dawo Kano ta ci gaba da makaranta. Cikin kwanakin Allah ya kawo wa Hafsa mijin aure. Aka saka lokaci wata 3. Haka suka Hamis ma aka yi sa aka sayar da lokacin bikin ɗaya. Lokacin Halima tana da wata 8 aka sha shagalin biki. Aka kai amare gidansu. Kwanci tashi babu ya wajen Allah, Halima ta haifi yarta kyakkyawa mai kama da Fada, aka saka mata suna Maryam. Wato sunan maman Halima, ana kiranta da Janan. An sha shagalin suna, an ci an sha. Bayan suna da wani kwanaki ta koma school. Kwanci tashi sai gashi yau Halima ta gama rubuta national exam ɗinta. Tana jiran result. Bayan result ya fito aka sama mata aiki a asibitin Murtala ɓangaren A&E. Ta fara aikinta cikin kwanciyar hankali tana kuma renon 'yarta. Haka rayuwa ta ci gaba da kasancewa a gidan Halima da Fahad cikin farin ciki da soyayya.
To masu sauraro, alhamdulillahi, a nan na kawo ƙarshen wannan littafi na mai suna Zuciya Ce. Kuskuren da na yi a cikinsa Allah ya gafarta min, abin da na faɗa ba daidai ba Allah ya yafe min. Labarin Zuciya Ce yana kunshe da abubuwa da yawa. Na farko, ga iyaye masu nuna bambanci a tsakanin yaransu. Hakan ba ƙaramar illa ba ce domin yana jawo tsana da gaba tsakanin 'yan uwa. Shedan kuma zai dinga ingiza mutum wani har ya kai ga kisa. Na biyu, ribar haƙuri. Kamar yadda Hausawa suka ce, mai haƙuri zai iya dafa dutse har ya sha romansa. Na uku, ba lalle ne duk abin da kake so ka samu ba. Akwai wani tanadi da Allah ya maka wanda ya fi zaɓin ka alkhairi. Duk wanda ya ga ya nema abu bai samu ba, in dai yana neman zaɓin Allah akan hakan, to ba alkhairi ne a tare da shi ba, alkhairin yana gaba, zai kuma zo ya riske shi a duk inda yake. Fata dai Allah ya sa wannan littafi
Ya saka masu hali irin na Hafsa su nutsu su canja. Haka mai nuna fifiko ƙarara akan yara, ko uwa ko uba, su dinga ƙoƙarin ɓoyewa saboda gudun ɓarna. Allah ya sa amfana da abin da yake cikin labarin. Ina miƙa matuƙar godiya ga jinjina ga masoyan mu a inda suke a faɗin duniya. Da fatan Allah ya saka da alkhairi ya kuma bar zumunci. Ni ce taku kamar kullum Mama Hannu nake muku fatan alkhairi. Sai kuma Allah ya sake sada mu a labari na gaba.